Bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, insha Allah ta'ala, in ba a manta ba, kafin mu tafi muna magana ne akan wannan hadisi na uku wanda yake magana akan rukunan musulunci. Mun ji cewa a cikin wannan hadisi an gabatar da azumi, an gabatar da ainihin hajji kafin azumi, amma a hadisi na biyu na Jibril alaihi salam an gabatar da ainihin azumi ne kafin hajji. Mun yi bayani akan wannan. Sannan muka zo muka ce ita in muka lura kalmar shahada aiki ne da ya shafi harshe da kuma zuciya. Sallah aiki ne da ya shafi gangar jiki, zakka aiki ne da ya shafi dukiya, shi kuma azumi aiki ne da ya shafi gangar jiki, amma ba kuma irin nau'in da aka yi ba a lokacin sallah, domin lokacin sallah umarni ne na yi kaza, magana da aiki. Amma nau'in aikin azumi shi kuma nau'i ne na kamewa daga wasu abubuwa, kamewa daga cin abinci, kamewa daga shan abin sha, kamewa daga wasu miyagun maganganu, kamewa daga sha'awoyi na al'aura da makamantansu. Muka ce Allah Maɗaukakin Sarki ya zo da nau'o'a na waɗannan ayyuka da aka jarabci bayi a cikin waɗannan rukunai daban-daban. Misali, yana iya yiwuwa ga mutum ya ji sauƙin ya aikata, amma bari ta yi masa wahala. To kaga in yana jin sauƙin ya aikata, sallah ba za ta ba shi wahala ba, amma azumi zai iya ba shi wahala don bari na wahalar da shi. Kuma yana iya yiwuwa wani shi aiki ne ke mai wahala, amma bari ta yi mishi sauƙin yi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya nawwa'a mana abubuwa. Wani kuma in aka ce yi yana iya yi, bari yana iya bari, amma an ce ɗauki cikin aljihunka ka kawo, sai ya zan kuma ta mai wahala, sai aka ce to za a yi zakka. An yi tanawu'in abubuwan ne daban-daban ta kowane ɓangare, ta yadda in bawa ya kammala waɗannan abubuwan to shi kenan ya ci jarabawa a kowane fanni. Hakanan aikin hajji, shi ma in muka ɗauke shi za mu ga cewa aikin hajji wato ibada ce, wasu suka ce ta gangar jiki kaɗai, wasu kuma suka ce a'a, ta gangar jiki da dukiya. Domin asalatan aikin hajji aiki ne na gangar jiki wanda ya shafi maganganu da ayyuka na gabbai, amma kuma yana da wuya a kammala shi ba da dukiya ba. Domin ko da kana zaune ne cikin garin Makka, in ka zo za ka yi aikin hajji sai ka bar gari, sai ka bar gari. In kuma ka bar gari, dole ka tattali abinci, dole ka tattali kaza. Wasu suka ce to ai ko ka tafi aikin hajjin ko baka je ba za ka ci abinci. To amma yanzu misali wanda yake kamar irin nan ƙasar, za ka je aikin hajji ko sauran sassa na duniya, kana buƙatar kuɗin jirgi, kana buƙatar masauki, kana buƙatar wasu abubuwan da in ba hajjin za ka ba, ba za ka biya waɗannan kuɗaɗen ba. Saboda haka ibada ta hajji ibada ce da ta gwama aiki na gangar jiki da kuma aiki da dukiya. Sai wannan hikimar mai girma da Allah ya tattara a cikin rukunan musulunci sai ta zama a dunkule ka ce bazlul mahbub wal kaffu anil mahbub wa ijhadul badni. Za ka dunkule su abubuwa ne guda uku. An ce ka ba da abin da kake so, dukiya ka ɗauka ka bayar. An ce ka kame daga abin da kake so, an hana ka cin abinci cikin azumi, an hana ka shan abin sha, an hana ka biyan buƙata da iyali, an hana ka faɗin abin da kake so. Sannan da kuma ƙoƙarin sariyar da jikinka wajen ibada kamar wajen sallah da makamantansu. Dukkan waɗannan jarabobi ne, domin abubuwan haka suke. Wani za ka ga cewa azumi yana da sauƙi a wajen shi, bai ba shi wahala, amma in aka ce ba da kwabo, Zai ji abin ya mai nauyi. Ba da naira 1 yana mai wahala, amma yana iya azumin duk Litinin da Alhamis, har ya kasan mai kaɗan. Wani shi kuma sallah ce ke wahalar da shi, amma azumi na da sauƙi a kan shi, yana da sauƙin ya je wajen aikin hajji. Kowa da abin da ke bashi wahala. Waɗannan rukunai da muka ji guda biyar su ne rukunan musulunci. Wanda ya zo da su shine musulmi. An gina su ne a kan tsari mai ƙarfin gaske. Wanda duk bai zo da su ba, wannan yana ɗayan biyu, ko dai ya zama fasiki ko ya zama kafiri. Misali, wanda bai yadda da kalmar shahada biyu ba, wannan kafiri ne. Wanda bai sallah kafiri ne. Wanda ya hana zakka fasiki ne. Wanda ya ƙi azumi fasiki ne. Wanda ya ƙi aikin hajji fasiki ne. Saboda haka wajibi ne mutane su kiyaye wannan, kuma mu ɗauki mataki na tabbatar da wato waɗannan rukunai guda biyar don mu ainihin wato ‘yantar da wannan addini namu. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi mana taimakonka, ka tabbatar da digadiganmu a kan kiyaye wannan addini kamar yadda kake so ka umarce mu da shi. Insha Allah ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga hadisi na gaba, hadisi na huɗu. Alhadisun rabi, hadisi na huɗu. An Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu, an karɓo daga baban Abdurrahman, shine Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa huwa sadiqul masduq. Manzo mai tsira da amincin Allah ya ba mu labari, wanda shine mai gaskiya kuma abin gaskatawa, cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Lallai ɗayanku za a tattara halittarsa yana cikin cikin mahaifiyarsa tsawon kwana 40 yana maniyi. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik. Bayan ya cika kwana 40 yana maniyi, sannan kuma sai kuma ya samu wasu kwana 40 yana gudan jini. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Sannan kuma sai ya koma tsoka kwatankwacin kwana 40. Kaga zai yi kwana 40 yana maniyi a cikin cikin mahaifiya, sannan ya canza ya koma gudan jini kwana 40, kaga kwana 80 kenan. Sannan ya koma gudan tsoka kwana 40, kaga kwana 120 kenan. Dan in ka haɗa 40 uku su za su baka 120. Ya ce thumma yursalul malaku fayanfukhu fihi ruha. Sannan sai a aiko da mala'ika. Dama akwai mala'ikan da ke kula da mahaifa, shine malakul arham. Sai Allah ya aiko wannan mala'ika, wa yu'maru bi arba'i kalimatin. Sai a umarci wannan mala'ika da wasu kalmomi guda huɗu, bi katabi rizqihi, da rubuta arzikinsa, wa ajalihi, da lokacin ajalinsa, wa amalihi, da ayyukan da zai aikata a rayuwarsa, wa shaqiyyin aw sa'id, dan wuta ne ko dan aljanna, duk za a rubuta. Idan aka zo za a yi wannan rubutu, abinda duk zai mallaka a duniya za a rubuta. Zai mallaki kaza ranar kaza ga watan kaza, zai samu kaza ranar kaza ga watan kaza. Duk an riga an gama tsarawa. Fafutukan nema da wahala da tashin hankali kan a tara abin duniya, duk mutane suna bata wa kansu lokaci ne. Abin tsare ki, Allah ya gama komi. Shi yasa ya kamata mutane su gane. Bahaushe ya yi wata kalma cewa zafin nema baya kawo samu.
Allah shi ke kawo samu, da haka zafin nema bai kawo samu. Amma an yadda ka tashi ka bi asbab ka nema, amma azurtawar daga Allah yake zuwa. Azurtawar daga Allah ne. In ya rubuta ka, ya tsara ka cikin waɗanda za su samu da yawa, sai ka samu da yawa. Duk duniyan nan babu wanda ya isa ya hana ka samu. In kuma an rubuta ka cikin waɗanda za su samu kaɗan, duk duniyan nan babu wanda ya isa ya baka mai yawa. Ba zai yiwu ba. Rufi'atil aqlam wa jiffatis suhuf. Shi yasa wata wauta da mutane ke yi, sai ka ga mutum ya tashi ya ci haram, ya ki halal, ya ki haram, duk inda wata fitina take, duk inda wani bala'i yake, zai iya sa kanshi don ya samu kuɗi. Wannan abin da yake yi wajen neman kuɗi da tara dukiya da yake yi bai sa ya samu fiye da abin da aka rubuta mashi. Shi yasa misali yau in kawaye gari, idan Allah ya ce a yinin yau za ka mallaki naira 100,000, an riga an rubuta za ka mallaki 100,000. Don haka yanzu kai ne za ka gano ka halasta ta ko ka haramta ma kanka ita. In kana son ta zo maka ta hanyar halal, ta hanyar halal za ta zo. In kana so ta zo ta hanyar haram, ta hanyar haram za ta zo. Idan ka haƙura da ba za ka bi wata hanya ta neman arziki ba sai hanyar halal, da ka tashi duk inda ka ga haram za ka kauce, hanyar halal kaɗai za ka bi. To kuma tun da an rubuta maka za ka samu 100,000, ka bi hanyar halal, to can za ku haɗu da 100,000 nan. In kuma an rubuta maka, wato in kuma ka bi hanyar haram wajen neman ka, to can za ku haɗu da 100,000. Ita dai 100,000 nan da aka rubuta maka a rayuwarka za ka mallaka a yau, to dole ita ce za ka mallaka a yau. In ka bi hanyar halal, ka haɗu da ita can cikin hanyar halal. In kuma ka bi hanyar haram, ka haɗu da ita cikin hanyar haram. Saboda haka ashe ƙoƙarin bin hanyar haram bai sa arziki ya ƙaru, sai dai kai karo da rabonka a cikin hanyar haram. Haka ƙoƙarin bin hanyar halal bai sa arzikinka ya rabu, lalle illa dai ka tsarkake hanyar ne za ka gamu da rabonka a cikin hanyar halal. Ashe in mutane suka gane wannan, sai ka natsu, ka tsaya ma inda Allah ya tsayar da kai wajen neman arziki, sai ka haɗu da rabonka a cikin hanya ta halal. In mutane suka gane wannan, za su ƙwaƙe ma kansu fitintinu na cin haram. Allah ka taimake mu, ka ba mu ikon ganewa da gyarawa. Za a rubuta wannan arziki nasa, sannan a rubuta lokacin mutuwarsa da ajalinsa. Me ya ajalinsa? Ga ajalinsa za a rubuta. Ayyukan da zai yi a duniya za a rubuta. Za ka yi mulki ne, za a rubuta. Mulki na cikin gidanka ne za ka yi matanka da ɗiyanka, ko na unguwarku, ko na garinku, ko na local government ɗinku, ko na jiha, ko na ƙasa, ko wani mukami za ka riƙa a matakin duniya. Duk Allah ya sani kuma ya tsara. Ba sai ka wahalar da kanka ba. Wani yana ce yana ta fafutuka, duk inda zai shiga ya yi tsafi, ya yi me, ko ka yi tsafin, ko ka sa an kashe wani, ko ka sa an ci amanar wani, ko ka ɗauki matasa ka ba su makamai sun je sun yi daba suna sare-sare, duk ba hanya ba ne da zai baka mulki, don Allah ne ke ba da mulkin. Saboda haka in ma ka tsaye hanyar da Allah ya ce ya fi maka sauƙi, in za ka samu mulki za ka samu, in ma ba za ka samu ba, ba za ka samu ba. Rufi'atil aqlam wa jiffatus suhuf, an riga an gama aikin. Duk aikin da za ka yi, mukami kaza za ka samu, an riga an rubuta. Kai ta faɗa, ka yi siyasa, ka buga da wani, an raba mukamai ba a baka ba, wani ya ci amanarka, ba a rubuta ba ne. Wallahi in an rubuta, ko shugaban ƙasa ko gwamna ya yi niyya ko bai yi niyya ba, in Allah ya rubuta za ka samu, za ka samu. In a mulkin shi ne kuma sai ya baka. In kuma ba a rubuta ba, ba zai iya ba. An riga an gama aikin, an tsara. Idan ka gane wannan, sai ka zaunar da kanka lafiya, ka mai da al'amuranka gaba ɗaya ga Allah, wanda shi ke yi, shi ke tsarawa.
Ba za ka fitini rayuwarka ba. Amma ka ɗauki rayuwarka, in ka samu wane ne, in ka rasa wane ne, ka shiga uku. To shi Allah ina ka aje shi? Wanan nan da bai iya baka fa sai in Allah ya bashi izini, sai in Allah ya so ya baka zai iya baka. Illa kawai wanda ya maka sanadin alkhairi ya zama shine sanadi na zuwan alkhairi a gare ka, ba za ka taɓa manta shi ba, kuma za ka ji daɗi, za ka so shi. Wanda kuma ya zama sanadiyya na sharri zuwa gare ka kuma ba za ka ji daɗi ba, kuma zuciyarka ba za ta ji daɗin abin da ya maka ba. Amma dai ka san an riga an tsara. Wannan shine kawai abin da ya kamata a lura da shi. Allah ya taimake mu. Wa shaqiyyin aw sa'id. Sannan za a rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna a cikin ilimin Allah na gaibu. Ya sani in ka zo duniya za ka yi aiki na gari ne ko kangararre ne kai. Allah ya riga ya sani. Za mu yi ƙarin bayani duka insha Allah ta'ala. Sannan ya ce fa wallazi la ilaha ghairuhu, ina rantsuwa da wanda babu wani abun da ya cancanci bauta sai shi. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, lalle ɗayanku zai dinga aiki aiki irin na 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har sai ya zama babu abin da ya rage ya shiga aljanna sai kamar zira'i guda. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi na ajali da yadda aka tsara rayuwar za ta kasance ya riga. Fa ya'malu bi amali ahlin nari, sai ya dawo ya koma yana aiki irin na 'yan wuta. Fa yadkhuluha, sai ya mutu ya shiga wutar. Wa inna ahadakum, kuma ɗayanku, la ya'malu bi amali ahlin nari, yana iya kaga yana aiki aiki irin na 'yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, sai ya rage saura zira'i guda ya fada cikin wutan nan. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya gabata. Fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai ya koma yana aiki irin na 'yan aljanna. Fa yadkhuluha, sai ya mutu ya shiga aljanna. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. Jama'a, wannan hadisi yana ɗauke da karatu mai tarin yawa, yana ɗauke da muhimman abubuwa game da rayuwar ɗan adam tun daga halittarsa zuwa yadda zai gudanar da rayuwarsa zuwa mutuwarsa da kuma makomarsa ta wuta ko aljanna, wanda ya kamata mu samu cikakken natsuwa da mai da hankali da kulawa akan sanin abubuwan da wannan hadisi ya ƙunsa game da wannan rayuwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mana, don mu san matsayinmu, mu kuma san abin da ya rataye a kanmu da kuma fatar da ya kamata mu tabbata a cikinta. To amma me, lokaci ya ƙure mana, kuma za mu faɗaɗa bayani, za mu faɗaɗa karatu insha Allahu ta'ala wajen sharhin wannan hadisi domin mu fahimci muhimman abubuwan da ya ƙunsa. Kudi ba tun kana maniyi ya ɗauko bayanin rayuwarka har zuwa sadda za ka koma cikin wuta ko aljanna. Alhamdulillah jama'a, wannan hadisi ya kawo mana karatu mai tarin yawa, ya kawo mana ilimoma masu tarin yawa game da wannan rayuwar tamu gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe. Misali, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman. Ɗayanku ana tara halittarsa cikin cikin mahaifiyarsa tsawon kwana 40 yana maniyi. Wato lokacin da mutum ya sadu da matarsa, Yana sakin maniyi, wato maniyi wasu ƙwayoyin halitta ne, rayuwa gare su. Haka suke kamar wata halitta da ake ce ma gwadari. Gwadari wani halitta ce da ake samu a cikin ruwa, misali in ya ɗan daɗe, kamar ɗan ruwa ne a tafki ya daɗe ya lalace, ko kuma rijiya ce da ba amfani da ita, za ka ga wani ɗan wasu halittu haka suna da ƙaton kai da 'yan ƙafafu da dogon bindi. To kusan kamar haka maniyi yake. A lokaci guda idan mutum ya sadu da matarsa, zai iya harba maniyi wajen miliyan 10, wajen miliyan 25 a lokaci guda. Kowane ƙwara guda wanda Allah ya ƙaddara zai iya zama ɗa, zai shiga cikin mahaifa. In ya shiga cikin mahaifa, akwai fallopian tubes, su ne ƙanatayar rahimi, wasu ƙallemu ne na mahaifa guda biyu haka suke a cikin mahaifan mace. To idan ya shiga, maniyin na shiga haka yake iyo yake, domin akwai wasu ruwa kamar kwalfa ce ta ruwa, wata 'yar kwalfa da ke ɗauke da wasu abu kamar miyau. A lokacin da mutum zai fitar da maniyi, sai wannan ruwan sai ya tsargu cikinsu, sai su fita tare, sai ya zamana maniyin yana cikin wannan ruwan mai yauƙi, a ciki abincinsa yake da abin shan shi yake da komai yadda zai rayu. To idan ya shiga cikin wannan ruwan zai riƙa iyo, yana tafiya yana iyo a ciki. To in wanda Allah ya ƙaddari zai zama ɗa, in ya shiga mahaifa sai ya kaɗa, sai ya shiga ɗaya daga cikin waɗannan fallopian tubes ɗin, waɗannan ƙallemin mahaifa. Idan ya shiga ciki, saƙo zai zo daga wasu hormones na jikin mace cewa dama akwai hormones, akwai estrogen da kuma progesterone, su ne wato hormonal anutha da kuma hormonal hamli. Waɗannan hormones ne. Dama akwai tattalin da suke sadda mace ke haila, suna wani umarni zuwa ga ainihin Huwai Salatu Jaraf, shine wato wani wuri da yake da wata kwalfa da take ɗauke da jini haka, wadda saƙo zai zo daga wannan hormones ɗin cewa a harba da jini zuwa bangon mahaifa, shine likitoci ke ce ma capillary bed. Sai a harba da wannan jini ya bi ta vascular beds, inda zai je ya riƙa cika bangon mahaifa, a yi tattali na ɗaukar ciki, na aje wani jini da yake ɗauke da abinci da abin sha da iskar da yaro zai riƙa samu. To idan an yi wannan tattalin, mace tana daidai da ɗaukar ciki. In ɗan ya shiga, wannan ƙwayan maniyyi ya shiga cikin mahaifa, cikin fallopian tubes, sannan za a samu umarni daga waɗancan hormones ɗin zuwa ga ovary, 'yan dangira kenan, mobile, cewa a sako ƙwai na mace. Dama mace tana da ƙwai ne na haihuwa. Sai a harbo ƙwan ya fito daga ovary. In ya fito daga 'yan dangira ɗin nan, sai ya yo cikin fallopian tube, sai su zo su haɗu da wannan maniyin. Idan suka haɗe, sai su koma tsanwar kala. Da sun koma tsanwar kala, shikenan, lokacin ne likitoci suke ce mishi fertilization ko kuma zygote, matakin farko na haihuwa. To idan suka kai wannan matsayin, shikenan, sai su koma tsanwar kala. Daga nan sai ya fito daga fallopian tube, sai ya koma ya makale a wancan wuri da aka yi tattali na haihuwa. Wannan shine tsarin. Amma insha Allahu ta'ala, kamar da yadda muka ce, za mu zo mu yi cikakken bayani na wannan hadisi a karatu na gaba, amma saboda ƙurewar lokaci, insha Allahu ta'ala za a bi mu bashin sa sai kuma a karatu na gaba insha Allahu ta'ala. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.